To maganar gaskiya dai ita ce ya kamata kowa ya tashi ya nemi ilimi, saboda duniya kullum ƙara rikicewa take, inda malamai kullum suke ta kawo maganganu kala-kala akan hukunce-hukunce daban-daban. To a wannan karan ma dai Abdul Jabbar ya ƙara binciko wani muhimmin al'amari a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda malamin yake tabbatar da cewa kwata-kwata babu wata azabar kabari da za a yi wa mutum bayan ya mutu. Hakika wannan magana tana da nauyi sosai, bari kuma yanzu ku ji cikakken bayanin daga bakin malamin.
Na ce ni wannan ayar da take kafa hujja da ita babu azaba a kabari. Babu azaba a kabari kwata-kwata, sai dai ga ruhi. Sai gashi Sha'arawi yana faɗarta, yana kora azaba kabari da ita. Ya ce me ayar take nuna? Tana nuna alu fir'aun da aka ce ana bijirar da su ga wuta safe da yammaci, ranar kiyama kuma udkhulu ala fir'auna ashadda al'azab, za a ce ku shigar da su mafi tsananin azaba. To inda muka dan sha bamban da shi, shi yana itijaji da wannan aya gun kore azabar kabari ta fuskar cewa aya abin da ta ce bijirar da su, amma shigar da su ciki aka ce sai ran alkiyama. Kenan azabta da ake bai wuce ta nuna wa ruhinsu makomarsa a wuta ba, wannan firgicin shine azabar da za a yi taimai har sai ran kiyama. Kuma a shaddal azabi shine udkhulu ya ayata ce adkhilu ne ko adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, adkhilu ala fir'auna, ku shigar da su. To ashe shigar da su sai ran kiyama. A yanzu kawai majigi ake musu, ana firgita su suna gani. Yake cewa to wannan kuma kabiliyar ruhi ce, jiki ya zama ƙasa, ruhinsu ake nuna wa makomarsa sai ya firgice. To azabar kenan, a shaddal azaba kuma shigar da shi ciki, haka ya faɗa. To ni na yadda da wannan tarifin nasa da ya kuma na ƙaru da shi, amma a gaskiyar batu ma ni ba ta nan na kalli ayar ba. Hujja ta ce ita wannan ayar koyar azabar kabari take shine alu fir'aun. Allah ya tabbata mana alƙur'ani ba buɗe ba biyu ba cewa dilmiyar da su aka yi a ruwa, ruwan teku ne ya haɗe su, ba wanda aka yi wa kabari, ba wanda. Yau in dai sharaɗin yin azaba sai a kabari, to wannan al'azabul adana ɗin da ake faɗa bai dace a yi musu ba, domin su ba su da kabari. Ashe irin azabar da ake musu ba a kabari ba ita ce azabar da ake wa wanda shi ma mai kabarin ba a kabari azabta ba. Inda ake musu wannan azabar a nan ake wanda yake cikin kabari shi ma. Da na kabari da wanda ba a kabari nau'in azabar ɗaya ce, ba a buƙatar kabari don yin ta, kenan ba jiki za a yi wa ba, maganar ruhi ce. Wannan aya abin take nuna kawai shine ja ba a kabari ake azaba ba. Da a kabari ake wannan azabar da ake faɗa ne wa alu fir'aun, to da ba mahallin yinta, domin sharaɗin yinta ita dukkan hadisan nan daga cikin abin da na faɗa muku a rayuwa bayan mutuwa, cewa daga ganin maganar nan ba wahayi ba ne, shaci faɗa ne. Shine yanayi ɗaya ake ta faɗa, kai ka ce duk mutane a yanayi ɗaya suke mutuwa, kuma duk mutane a yanayi ɗaya ake jana'izarsu. Ya kamata idan alimul gaibi ne ke maganan nan a ji duk kowane yanayi ambatansa ya zo. Mutum nawa ne ya mutu bai da kabari? Nawa ne ya mutu a gobara ya ƙone kurmus? Nawa ne namun jeji suka cinye? Nawa ne wani abu ya salwantar da shi ba a yi makabari ba? Kenan su tunda ba a yi musu kabari ba sun fita daga wancan lissafin. To kenan wato maganar Ubangiji kawai ta takaita ne kan waɗanda aka yi wa kabari. Sauran wanda ba a yi kabari ba ya sallame su, ya sauke alkiyama da hisabi daga kansu, su ban da su. Domin duk maganganun da suke na magana har su tashin ma duk iya abin da ya shafi iya na kabari ne duk maganganun. Ko ba ku fahimta ta? To kenan duk wanda ba su da kabari fa ba su a sauran lissafin zance, ba magana azaba kabari ba, har tashin kiyaman ma ba su. Ah, to ƙwarai zai zama na duk wanda kenan masu kona gawarsu su sheke ta suna da gaskiya. Saboda shi iya ta'arifin Qur'ani a waɗannan tatsuniyoyin hadisai magana kabari kaɗai suke, ba wani yanayi da aka togace banda magana kabari. Wannan ya nuna mai magana mai ƙaramin tunani ne ke ba Ubangiji ba ne.
Ba wahayi ba ne, wahayi ba zai zo a kuntace haka. Ubangiji ya fi kowa sanin bai shirya a mutu ta hanya ɗaya ba, bai shirya a makomar kowa ta zama kabari ba. Ya sani akwai billions na mutane da ba a kabari aka yi musu makwancinsu na ƙarshe ba, billions, kuma suna nan cikin duk abin da za a yi wani kabari za a yi musu. To da su ma ambatansu zai zo inda Allah ne ke magana. Inda gaske ne maganar kabari da tanade-tanaden da ake ta faɗa za a cikin kabari gaske ne, da girman abin nan ba yadda za a ce ba aya ɗaya Ƙur'ani da ta nuna shi tun daga Bakara hannasi. Ita ayar da suka makalewa ita ce wannan. Sadda nake muku karatu na ce ni kuma wannan ayar tana cikin dalilai na cewa ba maganar kabari babu, domin gashi waɗanda ake cewa ana wa wannan azaba su ba su da kabari. Ashe ba magana kabari ake ba. Ko suna da kabari? Alu fir'auna ba ruwa ne cinye su ba? Ruwa ne cinye su, duk kabarinsu yana cikin teku, ba mai kabari a cikinsu. Saboda haka kun ga shi al'allamatu Sha'rawi rahimahullah ga ta yadda ya kalli maganar ta zama ƙari kan abin da ni na faɗa, ya kuma ƙaro nasa hujja cewa yi uradunan nan take nuna ba sa su ake ba, nuna musu ake, domin adkhilu ala fir'auna tana nuna shigar da su sirar lahira. Amma azabar kabari mai ake faɗa? Komai na lahira in ka tsaya tsayi ka daka ta masu magana azabar kabari da ni'imar kabari, tashi alƙiyama bai da wani amfani, bai da wani, kawai ɓata lokaci ne. Duk abin da za a yi wa mutum a aljanna an faɗi akwai shi a kabari. Duk abin da za a yi masa a wuta an faɗa akwai a kabari. Uwa uba hisabi za ka ga bai da wani amfani. An zo an gama komai, an rubuta, an maka hukunci. To dan an auna ran lahira. Na'am jama'a, tufka da rawar ta yawa. Ku kalla kafin a zo ga nan, ga ƙaramin hisabin da aka fara kai rai har gaban zatin Allah aka yi wa rai. Ko ba ku jina? Har gaban zatin Allah aka ce, in ji Bara'u ibn Azib, an tafi da rai, an yi protocol da zuwa ƙarshe dai yadda kuka sani, za a je gaban Allah a yi me? Yawwa, a tantance har Allah ya ba da umarni ko rubuta shi illi na an gama. Wa ma adrika kitabun marqum yashhadu al muqarrabun. Tanaki an gama. Muqarrabun, ulaika al muqarrabun fi jannatin na'im, sullatun min al awwalin wa sullatun min al akhirin, ala sururin mawduna muttaki'ina 'alayha mutaqabilin yadufu 'alayhim wildanun mukhalladun bi akwabin wa abarik wa ka'asin min ma'in la yasaddauna anha wa la yunzifun, fakihatin mimma yatahayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'inun ka'amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu la yasma'una fiha lagawan wala ta'thim illa qilan salama salama. Muqarrabuna fa ne ga matsayinsu, kuma an ce a sashi illina, illina muqarrabuna, muqarrabuna ga matsayinsu. An fa hadisin bar wannan ƙararar rubuci, wasu kuma a dawo da shi kabari, kuma mala'iku su zo su yi tambayar sa ma rabbuka. La haula wala quwwata illa billah. Ya guce duk wannan akabar da gashi an faɗa, kuma a dawo da shi kabari dan ba a san da ma za a tambaye shi wai ma mumini ne ya ma yadda akwai Allah da kansa ne yayi hisabin a sama, aka ce za a je da shi gaban Allah ya sa a gama tantance shi, a ce ku sa mun shi a illiyin nan. Canaki haka yake a hadisi, kuma sai a dawo da mala'iku su caji aikin da Allah ya su sake nasu. Ya ilahi, ya ilahi. Hadisan kana kallon su karan da suke gasan tatsuniyoyi ne kawai. Kuma gashi alhamdulillah karatu yayi karatu, yanzu su salafawa da kansu suka zaƙulo wannan libarbar da na sake ta akan maɗigarsu, cewa Bara'u ya faɗa ba fa duk abin da muke gaya muku muka ji gun annabi ba, labarai ne. Mu muna can muna kiwon raƙuma, mun da ake gaya mana, muna can mun kiwon raƙuma, in mun da ake gaya mana, mu kuma mu gaya muku. Ca nake an yi wannan, kuma hadisin da ya faɗa ce nake nan abu da imani ta je gun da ba a wasa, kun ga wasa yana Buhari, na nuna muku ya faɗi me ake a makabarta, ba ɗaya daga wannan tatsuniyar.
Shine nake ta shan gaya wa duniya, wallahi imami, ma'ana Imamu Ali bai cutu ba da wannan juya baya, mu muka cutu, addini ne cutu. Yanzu ku duba lafiyar riwayarsa, ku duba ɗaya a gefe ƙazantar ɗaya riwayar da annabi ya ce ga zaɓi na zaɓin Allah, mafitar ku lafiyayya. Aka sauya, aka zo ana karɓa daga gun wanda suka faɗa, sadda ki zubar da lu'ulu'in ilimin suna kiwon raƙuma, wasu suna gun kasuwanci da siye da siyarwa, suna tafiya gun mutanen da ba a san su waye ba su karɓo, daga baya kuma a karɓo su. Kaukabu. أميل إلى حيث الدليل يسوي فلا لن تضلوا إن تمسكتم بهم إلى يوم تلقوني لدى الحوض أندبوا. أميل إلى حيث الدليل يصوب فما لي حسب بالكتاب سوى إذا أضيف إليه الآل لا حين تشطب. أميل إلى حيث الدليل يصوب. Ta nake karatun kenan yanzu bai fito fili ba. A iya dan wannan da muka suka jawo ga nace gashi karatun da muke muku, ga anda annabi ya ce kullum ya ce ku karɓa, yana faɗa lafiya. Ga inda suka ruwaito suka yi ta sharhi suka tafi can suka bar masa nan, shi kuma ya faɗa cewa su abubuwa masu ke da wanda shi kuma ya ce duk motsin da aka yi da ni aka yi, duk wani da ni aka dama, babu ya ce rintsin da aka shiga babu Ali. A gaban Ali aka fara, a gabansa aka kare. Na san na dare, na san na rana, na san na bazara, na san na damuna, na san wanda ya gabata, na san wanda ya jinkirta, na san na Makka, na san na Madina. Babu wacce ba a gaba na aka yi ba, aka bar shi. Ko ba maganar annabi cewa ku kama gashi, ya kama hannu ya daga a wata irin wannan a gaban mutum 120,000. Kawai iya cewa ranar komai a gabansa aka yi kaɗai, wannan bata cancantar da shi a sa shi gaba ba. Mu ba rigimar khilafa muke ba, rigimar kwamatsan da tarkacen da yake cikin littafin hadisi shine ya ja wannan zancen. Ni da nake ba ruwana da zancen khilafa ne, ni akan wannan kwantsin bala'in tsiyar da yake littafin hadisi nake ta wannan kumfar bakin cewa me ya jawo wannan kwantsin bala'in da yake littafin hadisi, me ya jawo shi shine wannan. To ni ita ce fitina ta yanzu. Ta haka mutane su gane tatsuniyoyi aka zuba musu, a sa manjagara a yashe su, a yi waje da su. Wannan shine gaskiyar magana.